Uwa musulmi, da Allah ina roƙon arziki 'yan uwanmu mata da 'yan uwa musulmi, saboda gurin ya kai guri ba shakka. Muna roƙon arziki ku yi haƙuri don Allah ku daina surutu, domin littafin da yake tashi ba don mai maganar ba, ba domin majaya baƙin ba, ba don mai fassarar ba. Mu ɗin banza a banza ne, kiyashi a tirela. Amma mai littafin ya ce in an zo inda ake karanta shi a shiru. So don Allah ku yi shiru don ansa kiran Allah. Wallahi mun sha karatu, mun sha karatu da ya kamata idan da a ce kawai a je a aiki ne, da kamata yi mu tashi daga karatu Malam Sabi'u da na Shakura da na wato Malam Yakubu Sarkin Yaƙi, su muka ji karatunsu a shekara guda. Idan muka je muka sa wannan karatuttukan a aiki, muka ga mun iya yin abin da suka umarce mu, mun hannu daga abin da suka hana mu, to sai kuma a dawo a sake jin wa'azi. To amma tsarin ba zai tafi haka ba, saboda gashi ana yi surutu na tashi, ana yi ana hayaniya, wani ma ka ce ba gurin karatu zo ba. To mu yi hankali kada mu yi asara, ya ku bayan Allah. To munasaba ta aure, ya ku bayan Allah, duk ɗan da aka ce gashi a duniya ba a yi irin wannan taron na aƙadun nikahi, wato na ɗaura auren mamansa da babansa ba, wannan ɗan rayuwarsa tana faruwa kuma ta ƙare a cikin baƙin ciki. Yakan rasa samun sukuni, ba shi da laka a tsakanin abokai da kuma mutanen gari, duk sanda ya tuna ya baƙin ciki. Amma saboda irin wannan taro, tun gobe ma gashi mun cika gidan kudu da arewa, gabas da yamma, dam da bayan Allah, ana karatu, ana addu'a, ana Allah ya sa a ɗaura lafiya, Allah sa a zauna lafiya. Saboda haka bayan wata 7, 6, 5, 4, idan an ga Malam Ahmadu da Malama Amina yana gaba ko a mashin ko ƙasa, aka ga ɗan wani ƙoƙo a gabanta, har ma tullowa take a ƙara gani, saboda mai ga uban, ba ta jin kunya, ba ta baƙin ciki, a'a, farin ciki take yi, shi ma farin ciki yake, wai abin nema ya samu. Saboda haka aure shine babban mas'ala al'amarin rayuwa ta iyali. Don haka muna kira gare ku ‘yan uwa na imani, nasihan nan ta Malam Sabi'u ta ƙarshe, da Allah ku riƙa auren ‘yan uwa ‘yan uwanmu, kuma ku riƙa ba ‘yan uwa ‘yan uwanmu ma ‘ya'yanku, saboda wannan shine zai sa mu taru, mu gudu tare, mu tsira tare, da iyayen da matan da 'ya'yan, sai kaga an tafi aljanna tare. To ‘yan uwa, ita mace ta gari tun wajen neman aure ake neman ta. Ba wai zuwa za ka yi ka kwaso a titi ka zo gida ka ce za ta zama ta gari ba. Wannan baka da wannan power ɗin. You don't have such a power, you don't have that power. Tun farko za ka duba ne gida ne, ina ne, wani gida ne nagartaccen gida. A cikin gidan ma ka bincika, akwai yara da yawa, wacce ce mafi kamun kai, mai natsuwa, mai sanin ya kamata? Sai aka ce maka Amina ce, ka ce to ita nake so. Ka fara da me? Da ɗaukar matakin ka samu mata ta gari. Sannan kafin ka zo, yaya uban, yaya uwa take, mutanen kirki ne ko ana ganin su a titi suna kokawa, an gan shi ya fito da gudu, ƙaba ba takalma, kai ba hula, uwar ta koro shi ko ya akai, an gan shi a ƙofar gida, gidan ya ƙi shigo saboda ba kuɗin magi, ko kuwa yaya lamarin yake? Shin yaya idan babu, tana haƙuri ko ba ta iya jurewa sai wani yaji? Idan ka ji haka, ka zagaye, ba gidan ƙwarai ba ne.
Saboda haka ya ku bayan Allah, mai shirin aure ta hanyar duba mata ta gari a gida na gari, ko cikin masu imanin ma ka duba, ka tace, ka zaɓo nagartacciya. Cewa i fasalihatu qanitatun hafizatun lil gaibi bima hafizallah. Ba wai ka je ka ɗebo kawai don wai kai kana son karas. Za ka shiga yau akwai ƙarfi, gobe fa rashin ƙarfin na iya zuwa. Bar ganin akwai hanyoyi, gobe fa hanyoyin na iya toshewa. Kuma muna jan hankalinku ya ku ƴan uwa cikin imani, ka nemi mata mai addini, mai addini. Kai ma da za ka ba da aure, ka ba mai addini, ba mai kuɗi ba. Ka ba mai addini, ba mai kuɗi ba. Ke ma ki auri mai addini, ba mai kuɗi ba. A wataƙila ke ce uwar wani mai kuɗin. Sai an auro ki, an zo an kwanta da ke, ki haihu, izo ya kuɗi, ki je maka so 10 an taɓa yi. Wata kuma sai mai kuɗi an aure ki, gidan kuma cikin shekara 2 ya fi ƙarfin ki, an koro ki. Saboda kuɗi kika bi, ba imani ba, ba addini ba. To sai Allah ya fidda ke, ki koma ki tsaya a rana. Saboda haka Allah, idan za mu yi aure, Allah ya ce ka nemi matar da kake so. Kada a yi auren dole. Iyaye, ku guji auren dole. Kai ma in kana da hankali, ba ka so ta kashe ka, ka nemi wacce take son ka aura. Ka san ba wuya sun kashe miji fa. Bar ganin sa haka a hijabi, mara imanin su yanzu nan za ta barka maka magani ka mutu. Ko ba ga abin da ke ta ruwa ne? Birjin gasu nan, maza duk mata sun kashe su, saboda shi da ya tashi karas ibi, bai bi mai imani ba, bai nemi mai addini ba, wadata ibi ko kyau. Wayannan kuma ba quality da musulunci ke buƙata ba ne. The quality that Islamic needs is ingancin da ƙur'ani ko musulunci ke nema shine faith, imani, obedience to the laws of the Almighty Allah, biyayya ga dokokin Allah subhanahu wata'ala, su ne ake nema a auri mata. To in ka tashi, nemi wacce kake so. Ayan mu ta farko, Allah ya ce wa in kiftum Allah
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Na'am.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Na'am.
ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah gafarta malam. Allah ce idan kun ji tsoro ba za ku iya daidaito tsakanin marayu ba. Marayu ba za ka iya riƙe su ka ba su haƙƙinsu ba. Wataƙila ‘yar wani ne, kana ganin gidanka ta zo ta ci ta sha ta tafi a banza, hakan ba zai maka daɗi ba. Sai Allah ce to fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i. Sai ka duba cikin matan marayun waɗanda ba su da iyayen ne, ko marayun na ma'ana da malamai suka yi magana, sun ce mace ko iyayenta suna nan marainiya ce. To ka auri wacce ta yi maka daɗi, ma'ana wacce kake so. To wajen son ne kar ka faɗa garin neman ƙiba ka nemo rama. Kada ka shiga da idanunka ka fito da ido ɗaya, ta kashe maka ɗaya da wuƙa. Ka auri ta ƙwarai mai addini, minan nisa'i, daga cikin mata. Sai ce ku auri masana, Idan karawa ka auri biyu, waninku ya auri biyu, wa sulasa, wani ya auri uku, wa ruba'a, wani kuma ya auri huɗu, ba a wuce nan a musulunci, ba a wucewa. Malamai mai sai za a auri 18 su jarraba su aura mu gani. Kar ku yarda da ilimin nan da ba a living by example. Duk malamin da ya ce ya gano wani addini kaza ne, to ya fara yi ku gani. Idan ya auri 18, to almajiran makarantarsa sai su fara, mu ma sai mu zo mu bi. Saboda haka ana nufin ka auri biyu ko uku ko huɗu. Sai ce fa in kiftum Allah ta'dilu, in ka ji ba za ka iya riƙe su daidai wa daida ba. Shine adalcin da ake tunƙaho, wai mai mace ɗaya ba ya da adalci. Ba zaman ka da ɗaya ne rashin adalcin ba. Akwai mai ƙwaya ɗayan kuma ba adali ba ne, matar kullum cikin masifa take. Kai ɗin ne, kai wane ne? In ka haɗa biyu ba za ka iya ba, to ka auri ɗaya ai ta face face. In ba kai sa'a ba, dalilin ta za ka tafi ta saboda rashin adalci. Allah ce fa wahidatan aw ma malakat aymanukum, sai ka auri ɗaya tal, ko ma idan ba za ka iya auren ya irin Aminatu ta gidan Alhaji Lawal Mai Goro ba, to ka tafi inda akwai bayi in akwai. Eh, ka je Kaduna gidan Sheikh Muhammadu Usman Dan Gungu, ka fafata, ka fafata, in baka samu ba ka gangara gidan Sheikh Alhassan Lamidu. Idan ba baiwa, kar ka tsaya a Samaru, babu, ka tsallaka ka yi dutsen matan gidan Sheikh Yaya Ibrahim Masussuka, ka fafata. In ka ji babu, ka tsallaka daga can sai ka bi kai Katsina tuku gidan Aminu Zakariya. In babu, in ka to ka tsaya Gwamai, babu, shiga Kano Rijiyar Zaki, babu, ko mari mun keɓe. In baka samu ba, sai kai ta haƙuri, kai ba za ka samu mata ba. An ce da kai a tsallake a nan, babu, babu a Samaru. Saboda haka ya ku bayan Allah, ku yi aure, aure ingantacce. Kun ji irin jan hankalin da Malam Sabu ya yi, ba wai kai auren ba ne, yaya kake riƙe da ita? To za a yi aure haka kawai ake zuwa a auren ne? Jama'a da yawa matasa yanzu, ban san me yasa kuke kosawa ba. Kowa da ya tashi ya ga jarinsa ya kai 350, 400, 5 miliyan 1, wai aure zai yi. Aure kuma, auren na buƙatar miliyan, jarinka kuma miliyan. To kayo aure da miliyan ɗin kuma ka to ya za a yi? Ya za a yi kasuwar? To buge-buge na kaiwa ne? Buge-buge baya kaiwa. Saboda haka ka bari ka samu kuɗi. Ita budurwa bana in ka ganta da kyau, kamar Baba Amina ɗin nan, wannan Baba Amina ta nan gida Alhaji Lawal Mai Goro, dukkanta a gidan baɗi in ka zo ka ga da ta fita. Sunna ta Allah kenan, yace dukkan budurwar bana ta baɗi ta fita. Saboda haka in za a yi aure sai da kuɗi. Ka nemi kuɗi, eh, ga mata. Allah ce to shikenan, alarama, wa atun nisaa.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة.
Na'am.
فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
To mun ji umarnin Allah ya ce mu auri waɗanda muke so kuma suke son mu. In ka auri maƙiyarka, kai ka jiyo, kai za ka yi kuka, kai za ka kwana a ƙofar gida ta kulle gidan tana ciki. Sannan ya umarce mu mu auri biyu ko uku ko huɗu. In ba za ka iya riƙewa guda biyu ba, kana gidan haya, waccan na can, waccan na can, samun ka kuma cikin cokali. Alhaji, ka aure ka ya ka tsaya da ɗaya. Wani rashin wayo da rashin ganewa na maza, da za ka samu guda ɗayar Ka gyara ta, ka bata duk abin da take so, ta fi wasu guda huɗu. Kuma komai gajartarta, komai bakinta da zanzana, mace ce dai. Kuma abin da kake nema a karas akwai shi a wannan mai bakin kamar tukunya za ka samu. Gyara, sai mata zannuwa masu kyau, ka kawo kayan kwalliya, ka ba da abinci. Alhaji, wata ran sai ka ce ba ita ba ce. Wani direba ya ɗauke ni daga Abuja zuwa Kano wata rana, shekara 20 kusan da bakwai. Lokacin tun daga Bega ake ɗaukar fasinja har Kano ₦8. Sai yake cewa ya auri wata mata da ya shiga ciyar da ita da tufatarwa. Ice wata rana ya yi tafiya wajen kwana 7, da ya dawo ce da ya shiga gidan sai bai gane ta ba, ta yi kwalliya. Eh, ba zan fare ne. Yace a keta ta ce mita ake ke kin ga ₦100 na ƙara miki sadaki saboda ta yi kyau. To kai ma ka gyara. To in za a aure, ɗayan ce, biyun, uku ko huɗu, to Allah ya ce wa atun nisa'a sadaqatu hinna nihlatan. Ba a aure sai da sadaki guda biyu ko uku ko huɗu. In ka kare ka dawo ɗaya, sai da sadaki. Kuma sadakin haka Allah yanka kyauta, ka ɗauka ka bata. Ya ce fa in ɗinna lakum an shay'in minhu nafsan, dan kanta. Yanzu sadaki dai ka san in ka ji an ce 200, to samun ka aka duba, arhat yawa yawwa. Ranar na je wani miliyan 2.5, ni kuma yanzu irinsa nake so in yi. Kawai jira nake Allah Tabaraka wa Ta'ala ko a wannan daren ko na gobe ko na jibi yayi bature kawai turo manyan kuɗi. Da safe in tashi na zama Alhaji akarama kallahu, ni in je in duba wata yar mai kuɗi in ce ina so a ce miliyan 2 ce bayar a ɗaura min aure. Miliyan 2.5 ya kai matan ne a duniya da lahira. Mata, ku ji da kanku, ku daina wulaƙanta kanku, ku ji da kyau. Duk duniya da lahira mata ake nema, sai dai ba ɗa namiji ba ne. Allah bai wani abu da zai amsa da ba. Ko aljanna sai da aka zo kansu, sannan Balarabe ya ce masha Allah, ya gyara hularsa, duniya ta yi daɗi. An yi bayani, akwai kogin giya, akwai na madara, akwai zuma, akwai ruwa, kowane kaza kaza. Ba tuye Balarabe ba rai can da yaji ana hurin maqasuratin fil khiyam, ce eh, ana samitul kalam wadihan, sun kuma yi bayani a bayyane. Saboda haka almar'atu durratun, mace zinariya ce. Ku sa sadaki mai daraja, kai kuma ka biya. Ai da ake yi ɗari naira 5,000, 4,000, sai kamar ƙwallon kafa bab ana sakowa. Yanzu ba ga abin ya fara raguwa ba? To kasuwa ta tsaya. 500 ka biya sadaki, in ka sake ta ta tafi kuma sai dai ka kulle shagon. Ba dole sai ka haƙuri ba, saboda ƙa'idar da za a bi a yi sakin irin na Allah na shari'a ba a binta. Idan da za mu koma mu bi hanyar da ita Allah ya ce a bi a saki, bari mu faɗi guda ɗaya. Ita ce ya ce kar ka sake ta sai ta yi jini. Ta yi jini, kila ta yi haƙurin kwana 25 ko 10 ko 7 ko 3 ko 4, ta fara jini. Ran da ta gama sai ka zo ka ce to ka sake ta, kuma ta zauna gidanka sai ta yi jini 3. Kana ta ba ta tuwo shinka yadda aka saba ne. Lokacin da za ka wuce ka daka ce ke na haƙura dawo. Allah ya ce fa inna lakum minhu an shay'in minhu nafsan. Idan ta ɗauki wani abu cikin 200 da aka yanka mata sadaki, ta ce ga 50 Malam Ahmad, ka je ka samu shadda ka ɗinka. Ta ce irin wanda ka samu a cikin akwati nake so ka saya mu yi anko. To Allah ya ce ka karɓa, fakuluhu, ku ci, hani'an mari'a, Da kwanciyar hankali da jin daɗi. Babu, kada ka ji ba wani garas-garas, ba wani abu kama da haram, halak malak, ka ci hankali ka kwanci. Ka'ida ta biyu kenan ko? To wace ce za a aura? Kowace mata ce? Ba kowace mata ake aura ba. Matan da ake aure ba su wuce ƙwaya biyar ba ko shida.
Allah ya ƙara lafiya.
Amma bari mu fara ta muharramat ɗin, waɗanda aka haramta ba za ka aure ta ba, duk yadda ta juya ta kai ta komo, wannan haramci a gare ka. Amma ba mamaki idan kai tsawon rai a yi wani walan keluwa, a tafi can a dawo, a gargaɗo a dawo ta Kankiya, a biyo Dutsen Ma, a dawo Kankara, sai ku haɗe Maraba Kankara, sai ka aura kuma iri ba ce da kaka ce waccan ai haramce, amma yanzu ta biyo gashi gashi haramcin bashi. Allah ce wala tankihu ma nakaha
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف.
Na'am.
إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Na'am. Ya ku bayin Allah mu'mine, Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i, kar ku auri matan da mahaifanku iyayenku suka aura. Ƙwarai kuwa, babanka ya auri mata, ko wansa ko ƙane, a hir zagaye yadda ike baba ita ma baba ce. Ita illa ma qad salafa, sai wanda aka yi can baya kafin Qur'ani ya taho, wanda suka yi can a cikin jahilci, to an wuce gurin. Amma daga yau wanda Qur'ani ya fara sauka, wannan aya ta zo daga Allah, Allah ya ce ya haramta, ya ce innahu kana fahishatan, auren matar uba, ya ce alfasha ne, wato mummunan zunubi ne kamar zina, ko a kama ka da jaka, a kama shi dai yawwa, to wannan alfasha ne, wa makatan abin kyama ne, abin ƙi ne, in ji Allah. Ƙarshe Allah ya ce auren matan iyaye sa'a sabila, ɓacewa daga hanya ta ƙwarai ne. Don haka ya ku bayin Allah, ba a auren matar uba idan uba ya saki, in ji alƙur'anin Allah, wanda limamin ƙur'ani na duniya da ba a yi ba, ba za a yi ba, Annabi Muhammadu ya zo mana da shi. Gaba alaramma.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن.
Na'am. Na'am. Na'am.
فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم.
Na'am.
وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم.
Na'am.
وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما.
Barakallahu alaramma. Ya ku muminai, ga munan tafe akan layin matan da aka haramta wa mumini ya aura. Mun ji ta farko ita ce matar uba. Mace ta biyu da in ba mata a duniya sai dai ka haƙura, Ita ce ummahatukum, hurrimat alaikum ummahatukum. Allah ya haramta wa musulmi auren iyayensu da suka haife su. Bara naga wata mata a ƙasar Gambia ne ko Gambia, ta haifi ɗa, sai uban ya mutu. Dama tana kasuwa, tana sana'ar abinci, ta sa yaro makaranta, ya yi karatu mai zurfi, ta biya kuɗin makaranta, ya yi digiri na ɗaya, ya yi na biyu, ya zo ya samu aiki, kuma ta tara jama'a aka ɗaura musu aure. Ta ce ba yadda za a yi ta wahala ta bari wata ta zo ta more ta ci a banza. Ta aure kayanta, ta yi amai ta lashi. Kuma da yake a can ne abin kuma ya yiwu. To wannan abin musulmi haramun ne, mumune Allah ya haramta. Wa banatukum, mace ta uku da idan ba mata a duniya kwata-kwata ba za ka aura ba sai dai ka mutu gauro, ita ce yadda ka haifa, ita ce ta uku. Mun faro daga matar uba, ta biyu ita ce uwa wadda ta haife ka, sai kuma yadda ka haifa. Ta huɗu, wa akawatukum, da yarka ko ƙanwarka, amma ba ai yar uwarka ko ƙanwar uwarka ba, ko yar uwarka ɗaya, yar uwarka ko uwarka ba. A'a, wannan cikin ku ɗaya ko kuma uban ku ɗaya, Allah ya ce haramun ne ka aure ta. Wa ammatukum, mace ta shida, Allah ya haramta maka auren ya ko ƙanwar mahaifinka. In ba mata sai wannan, to shikenan sai ka haƙuri, an jarabce ka da zama ba mata. Wakalatukum, haka nan ya ko ƙanwar mahaifiyarka ba za ka aure ta ba, haramun in ji Allah, ita ce ta bakwai. Wa banatul akhi, da ƴar wanka ko ƙananka da kuka fito ciki ɗaya, ita ce mata ta takwas, Allah ce haramun ne a gare ka. Wa banatul ukuti, da ƴar yarka ko ƙanwarka, ita ce mace ta tara, wadda kun fito ciki ɗaya da uwarta, uwarku ɗaya ko ubanku ɗaya, wannan matar haramun ce, ba za ka aure ta ba, in ji Allah. Allah ya ce wa ummahatukum allati arda'anakum, da iyayenku. A wannan ba haihuwarka ta yi ba, nonon ta kasa kawai. O'o, to masu hadisin rida'ul kabiri shidanu, wai ayi ma Allah hawan kawara ne. Ai shayarwar ana maganar lokacin da ba abinci gare ka sai nono ne. Baka san yanzu ya sha nonon mataka ba, ka tsotsa ka sha, ɗanka ma ya sha, ya halasta. Sakarai kai ba to ya zo da nonon mata ana tsotsa. Kuma ma bari ku ji wani abu, wallahi a ilimance, scientifically sun ce tsotsan nonon mace rigakafi ne na kansar nono. Duk wanda bai so mata sai kansar nono, ya riƙa tsotsan nononta. Kuma ba magana ce ta jahilci ba, magana ce ta ilimi. Mace ta 10, wa aka watukum minar rada'ati, ita wannan nonon ta kasha a lokacin da kake ba za ka rayu ba sai da nono. To in ka sha nononta ta zama uwarka ta shayarwa, ba za ka aure ta ba ita wadda ka sha nononta. To yaya Allah ma auri ya ce a'a, wa akhawatukum min rada'ati, ‘ya'yan da ta haifa ne? A'a, wasu ne suka haifi ‘yar ta zo ta sha nonon ta kamar yadda ka sha. Wannan ita ma yarinyar da ta sha nonon wadda ka sha nononta ta zama ‘yar uwarka, ba aure tsakanin ku, in ji Allah. Wa ummahati nisa'ikum, sannan surukarka wadda ta haifi ya ta baka ka aura, Allah ya ce wannan matar ita ma uwarka ce, ba aure, ba auren ba. Yadda ba za ka auri wacce ta haife ka ba, haka kuma ba za ka auri wacce ta haifi matarka ba. Ita ce ta 12. Wa raba'ibukum allati fi hujurikum, da agololi, mace ta 13, Ka auro mata, amma bazawara ce ko jawara ce, ta auri wani, sai kawai ka aure, da ta tashi sai ta ɗauko ‘'yar, kai ko ba ta ɗauko ba, ‘'yar tana gidan ubanta, amma dai ka auri uwar. A'a, Allah ya ce a'a, allati min nisa'ikum allati fi dakaltum bihinna, ko da agololinku na matanku da kuka aura, waɗannan da kuka kwanta da su, ka yi kwanciyar aure da ita, ta san ka ɗa namiji, ka san ta ƴa mace, to yadda ta haifa agolanta ba za ka aura ba, in ji Allah. Allah ya ce fa in lam takunu dakaltum bihinna, mata ku ji, matan Qur'ani, ku kasa kunne ku ji, ku zama ku sha bamban da littafi. Idan mutum ya auri mata, aka ɗaura mar aure da ita, kafin ta tare, ma'ana kafin a yi kwanciyar aure, bayan ɗaura auren kuma sai ga yadda budurwa ko bazawara ta fi uwar kwanciya hankali a ransa, to Allah ya ce a warware na uwar, a yi na ‘'yar. Ka san da an magana, ni shegi ya ce in ba shi ya ta ya aure, ko kuma ya za a ɗaura aure da uwa ta ce ina son sa, ni shegi ya ce karuwa ce, ba karuwa ba ce ke. Allah ne ya ce a yi kawai a warware, kuma yadda aure shi, kuma yadda ya ce da ita baba dole. Akwai mai hukunci ne ba shi ba? Ma'an sirajo, wallahu ya ba la mu'aqiba, haka yi ga dama. Yace to idan ba ku kwanta da uwar ba, to fala junaha alaikum, babu laifi a warware auren uwar ka auri s, in ji Allah subhanahu wataala. Wa halailu abana'ikum alladhina min aslabikum, halailu da Allah ku ji nan, ya haƙuri, ita halilatu ita ce matar ɗanka. Halailu jam'i ne na halilatu, ‘yar da ɗanka ya aura ya saki, to ita kuma kamar yadda ba za ka auri ‘yar cikinka ba, ita ma haramun ce, in ji Allah. Allah ya ce a ƙarshe wa an tajma'u bainal ukutaini, ya ku musulmi, ba a auren ya da ƙanwa ko ‘yar ya da ƙanwa ko ‘yar wa da ƙani ko ‘yar wa da ƙanwa a haɗa ko ‘yan biyu, algaba ta malam. Allah ya ce haramun ne, ya haramta. Idan ka yi za ka ci u. Ya ce illa ma ƙada salafa, sai abin da ya faru can baya. Inna Allah gafuran, lalle Allah, inna Allah kana ni ko inna Allah gafuran, yawwa, inna Allah, lalle Allah kana ya tabbata, karka ce ya kasance. A in ka tashi ka ce kana Buhari, kana Allah fa, to Allah ya tabbata mai kuma akwai sauran mata.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن فريضة.
Ake wa musana da wani sunanta musana, ita ce matar wani alaji, matar da take da aure ita haramun ne ku aure ta. Ka san saboda.
Yana waya da matar wani, yana aika kuɗi, ya aika kati, wacce kashe aure ya aure ta. Allah ya kiyaye mu. A to ai rabon a tafi wuta ne. Allah ya ce duk wadda take da miji daga cikin mata an haramta muku aurenta, illa ma malakat aymanukum, sai dai abinda hannunku na bayinku, ba abinda hannunku mallaka na bayi. Ka auro ka kuma aurowa in ka samu a nan Suleja gidan Malam Abdullahi Imam, shikenan. Malam Muhammadu Sanusi ba tafiya Kaduna. In babu ka kai Kaduna, in babu kai Kano, in ba samu ba ka dawo kai haƙuri. Allah ce kitaballahi alaikum, kai ai kataballahu zalika kitaballahi alaikum. Allah ne ganin damarsa ya wajabta wannan akan ku. Bai yadda wani ya auri ɗayan waɗannan mata ba inda musulmi ne shi, mumini mai imani da littafin Allah. Wa ahalla ko wa uhilla lakum wa ahalla lakum ma wara'a zalikum. Duk matar da baka ji a nan gurin ba, to ka wani ka maka ce ba ka ce ba aure ta, ka aure ta. In dai baka ji ta a iya inda muka tsaya ba, to matar ka ce, ka aure ta kawai. An tabtagu bi amwalikum, matasa ku nemi kuɗi. Ka san dai irin wannan katafaren gida, ba don imani ba, in ba ka da mota irin ta miliyan 7, ai ba ka zo neman aure ba. To amma saboda imani ne a gaba, sai ka zo ba keken hawa. Sallama mai gidan sa sai na yi ni ya ya aka yi ne, ya aka yi? To ko ina zuwa kai, je kawai, ko mutum yana da magana ce, kai Amina na ciki, je ki tana sallama. Ba keke a irin wannan gidan kuma a ɗauka a baka saboda imani. Allah ya ce muhsinina, nagartattu, ghaira musafihina, ba maɓarnata ba, wadda ba ta bin maza, ba ƴar talla ba. Ya kuma minai ko za ko ta fassara wai baiwa ita ce ƴar talla, ba gaskiya ba ne. Ba a samun baiwa sai an fita filin daga. E, in ka je daga na na afuwan ku gyara zo daga sama. Kaji musulmina katangaggu mazaje kenan, ghairar musafihina kuma iyakar karatun kenan. Ai sifar ba ta maza ba ce, da sai ta ce musafihati da anna na'ata ya tabi ulmanuta. Muna godiya ya raba samawati, ba a ganin ka, muna ganin alamomin ka, mun gode, Allah ya mana arziki. To kai da ba mu leƙa ba da yaya? Ya ku matasa, ba na hau ba balaga, haka suke cewa, ba su san na hau ba, da muka tashi haka suke gaya mana. Wallahi tallahi malam, jiya jiya na ga abin tsoro, Allah sai da mu haji kar Mazariya. Na zo inda zan hau mota, ga jaka, ga wani tafsiri a hannuna, sai zan tafi ɗahara kawai sai wani mutum ta so akar maka labarin riƙe maka ƙur'anin ina nan. Wallahi in haka kawai sai na ga su ne shekara 30 baya muke ta bala'i da su a Izala, suna kafirta mu, ba ku san komai ba, jahilai ne. Yayye, ina rantse muku da Allah, a guje zai karɓi Qur'ani ne ya riƙe mu da aka rama kan lafinsa. Yace Allahu akbar. Ni haka na gode wa Allah, wani tsari na da na karɓi Qur'ani na tar mota na hau. To da na zauna na yi bacci, in ji malam babbai ce da yanzu jama'a ga kuma wani karatu. Nan Ta suke yi. Na san da yawa tare da Allah ya hana. Allah subhanahu wata'ala ya ce wala tankihul mushrikati.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن.
Na'am.
ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم.
Na'am.
ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا.
Na'am.
ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم.
Ya aka yi gwani.
أولئك يدعون إلى النار.
Na'am.
والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه.
Gaskiya ne.
ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
To musulmi, kun ji abin da Allah ya ce, wala tankihul mushrikati, kada ku auri mata mushrikai. Da Allah ya ku musulmi, ‘yan littafi mushrikai ne ko musulmi ne, mumine ne? Wanda duk ya haɗa Allah, ya haɗa littafin Allah da littattafan wasu, maye matsayinsa a ƙura'anance? To me yasa kuke auro ƴaƴansu? Za ku aura ku gyara. Ga aya ta hana, wala tankihul mushrikati, kar ku auri mata mushrikai hatta yu'minna, har sai sun yi imani. Hatta din fa ta yi imanin ne? Saboda kawai Allah ya tara maka kuɗi karayi da ya je sai na ce ai ka san shi kala katan nasa ai da sauƙi, kamar ma dai ya daina kuɗi naira alaji kawai shi kenan sai a ɗauka a bashi, kuma ba ta imani ba. Sai ke kin ga ba mun ne miki zai ba, je ya tafi Qur'anin sa, ke ma ki addinin ki ya nasa. Wallahi malam, ina ba ku labari, gani nan Allah na nan da wasu ba su kashe, bai kashe ba da na sani. Akwai wanda yake da 'ya'ya kusan 11, amma da wata mata kamar takwas kai, ƙwaya ɗaya ba mai bin Ƙur'ani da uwarsu da su. Wallahi tallahi ba mai bin Ƙur'ani ciki kaf, ta hana su bi, kuma ya rasa yadda zai yi saboda ya zama mijinta ce. Ta rarike gidan tas. Kai wallahi na san su da yawa da yawa. Wani ma abubuwan ƙirji da ainihin gidana, ka san ni kaɗai nake bin Ƙur'ani, sai na tashi idan za mu ka san da fetur da wuta ba a zama guri ɗaya, ai ba za mu haɗu ba guri na yi. Kake zaune da ita, ‘ya'yanta kan suna maka ganin arne, tana zaune da kai a matsayin kafiri, tana jira ka mutu wai ta ci gado. Abin fa da zaune da ita kenan, ita kuma saboda daɗewar basira ba addini ta sani ba. Kuma wallahi malam ina gaya muku, ‘ya'yan ɗaya daga ciki duka makaranta Ƙur'ani ne, maza da mata, an karanta da su Ƙur'ani, makarantar Ƙur'ani. Da malami ma cikin malaman makaranta ita yana son ta, ta ce kai bari in gaya maka, duk gidanmu fa babanmu ne kawai mai na aƙidar ta, kuma ba ruwanmu. Malamin ta adi ya zo yana neman ta. To ku ji tsoron Allah, ku daina auren ƴaƴan da ba na masu Ƙur'ani ba ne. Wace kala ce ba mu da ita ne in ban da shedanci irin na shedan? Yanzu kai ga baka ga fararen far suna wucewa ba, karas din wannan iri ne babu. Mata nagartattu Allah ya ba mu ƴaƴa ga su nan fululu, amma ka tsallake ka je ka aure ƴa a waje tare da Allah Qur'ani ya hana ka.
Allah ya ce wala amatun, lallai baiwa, mu'minatun, mai imani da ta da Qur'ani, khairun min mushrikatin, ka aure ta yafi alkhairi da ka auri ya amma ƴan littafi wadda ba ta yarda da alƙur'ani ba, ba ta yarda Allah kaɗai ne abin bauta ba, ba ta yarda shi kaɗai ne tsara mata addini ba, iyayenta ba su yarda da aurewa. Burge ka saboda kyanta ko matsayi ko ilimin ta, gata da mota, ta iya ɗaure kuturi, tana da Coca-Cola shape, he is very go what? Allah ya ce alarama wala tunkihul mushrik ko masu aurarwa ba an yi tabiya ma ƴan littafi ya asa shi. Tambaye ku man ni da ku mu tattauna dan Allah, wanda ya karyata ayan nan, ma'ana Allah ya hana shi aurar da yarsa ga ɗan littafi, ya aurar, mumini ne ko kuwa dai mai matsayin shi? To wala tunkihul mushrikaina, kar ku aurar wa mushrikai maza ƴaƴanku mata, hatta yu'minu, har sai sun yi imani, sun kaɗaita Allah ƙwaya ɗaya. Wala abdun mu'minun khairun min mushrikin. Allah ya ce bawa kamamme wanda ba shi da ‘yanci, ka ɗauki ‘yarka ‘ya ka ɗaura masa aure, bai da gida ka ba shi gida, bai da jari ka ba shi jari, ka ba shi gun zama, shi ya fi alkhairi gare ka da ka ɗauki wancan da ka ɗauka ka ba wancan alhaji ko wancan ministan ko wancan gwamnan ko wancan kwamishinan. Shin baka san cewa mukamin zai gushe ba? Baka san cewa kuɗin za su iya ƙarewa ba? Allah ya ce wala abdun mu'minu khairun min mushrikin walau a'jabakum, ko da kuwa shi wannan ɗan sarki ne, ko sarki ne, ko gwamna ne, ko kwamishina ne, ko mai kuɗi ne, ko mai ilimi ne, lecturer ne, ko wani abu daban. Allah ce ku hana shi. Allah ya ce ula'ika, su mushrikai maza, ku ji gurin nan, da mushrikai mata, ya da ula ilan nari, suna kira ne zuwa ga wuta. Zuwa suke ta ku zo su ce da mata ku zo mu tafi wuta tare. A'a, shi aikin da yake aikin wuta ne, kuma in ta zo gidan shi aikin wutar za ta yi. Wallahi kana iya ka gaza mai da ɗan littafi ta bi ƙur'ani, amma shi ya raba mai bin ƙur'ani da ƙur'anin ta bi littafinsa. Nawa aka yi? Allah ya ce wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bi idni. Allah kuma yana kira zuwa ga ayuwa a bauta mar dan ya ba da aljanna in kiyama ta yi, a shiga aljanna da izinin sa. Wa yubayyinu ayatihi lin-nasi, Allah yana bayanin dokokinsa ga mutane, da Allahum, domin mutanen ya tazakkaru su wa'azantu. Saboda haka da ka aurar wa ƴarka ɗan littafi, ku ji ni da kyau, ku ji ni da kyau, wallahi gara ta mutu gwauruwa ba ta taɓa yin aure ba. Dalili, ba inda aka ce in ba ta yi aure ba za ta wuta, sai in ta yi zina. Amma ta yi auren, ta aure ɗan littafi kuma wuta za su, domin yin auren kawai, auren nasa kawai da ta yi ya gama ɓata komi. To da ka aure da ta tafi wuta, da wannan da wa'adul banati na lokacin Larabawa ba bambanci. Kamar ka tona rami ne, ka haƙa ruwa mai rami, ka tona ka saka ta ciki, ka cike ka take. Abin da kai mata kenan, sakare baka sani ba. Ai sai ai wala ai dan gidansa take aure, wannan gasan gida, ai Bintu tana na ciki, tana cikin jahannama ne, ai jahannama ne. Sakare kuma tare za ku, don kai ka bayar da ita, an hana ka ka ba da, ka ba da. To ɗan uwa, ga mu a wata unguwar cikin wani local government a wata jiha a cikin tarayyar Najeriya, Ƙur'ani Waɗanne mata ne za mu iya aure hankalin mu kwance kai tsaye? Ƙur'ani ya yi bayani. Mu tafi suratul Ahzabi, alaramma.
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين.
Na'am.
قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج، وكان أمر الله مفعولا.
Shikenan, a nan aka gama kaf, ba inda za ka samu wata mata kuma. Da shugaba ake koyi, inda ya tsaya nan za ka tsaya, in ka tsallake ka tafi wuta. Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi mai daraja, inna ahlalna laka azwajaka, lallai mun halarta maka mata. Sai da me? Sai da sadaki. Wa ma malakat yaminuka, haka nan mun halasta maka abin da hannunka i mallaka na bayi, mimma afa Allahu alaika, na abin da Allah ya yi maka buɗi, aka fita yaƙi ba a kafsa ba aka kamo bayi. To ka zaɓi wadda kake so ka sa a ɗaka, ita ake yin saɗaka. Sai ce wa banati ammika, alarama, wa mahaifinka ko ƙanansa ya haifi ya, to ka aure. Eh, amma shi kaga mahaifin idan mace ne haramun, amma ‘yarsa da kai da ita kuma halal, sai ka aure. Wa banati ammatika, alaramma, yar mahaifiyarka ko ƙanwarta, ai kaga haramun ne gare ka ko? To amma sai ta tsuguna ta haifi ya zarkaɗe ɗaya, sunanta Lamunde, shikenan kawai ka aure. Wa banati kalika, ‘yar kal shine ƙani ko wan uwa, idan ya haifi ya ka aure. Wa banati kalatika, idan ya ko ƙanwar mahaifiyarka ta haifi ya, ita ma nan ka aure. Amma allati hajarna ma'aka, kuna ji ba? Daga Maka zuwa Madina? A wai hijiras daga Maka zuwa Madina, allati hajarna ma'aka fa, waɗanda suka baro bautar Lata da Uzza suka taho cikin musulunci tare da kai, su za ka aura. Waccan yar uwarka ce, yar uwarka ce ko yar kanwarta ce, amma kuma yar littafi ce, ba aure tsakanin ku, in ji Allah subhanahu wataala, ba za ka aure ta ba. Wa imra'atan ta wa imra'atan mu'minatan, da kowace irin mace in dai ba ta cikin waɗanda aka haramta, mumina, ba dangin uwarka ba, ba ta ubanka ba, kawai kuka haɗu a Suleja, ga ta nan fara tas kuma mumina. Na'am, black beauty. I love it. I love that kai, sorry, not it. I love her. An ka samu black beauty ma da kyau ya ƙare, ai nagarta ta ƙare. Baka ji abin da ake ce ma farar mace irin tas ɗin nan ba? Gafara kemis.
Nan da rasa asibiti mura kullun larura an ci to ba jini sosai a raji ga ta ba ƙarfi, ran da ba ka da lafiya ba za ta iya kama ka ka tashi ba. Ka samu nagartacciya, amma nagartar imani ta fi. Allah ya ce in wahabat nafsaha lin nabiyyi ko in wahabat nafsaha li Malam Muhammadu Sunusi kawai ta ji araran mana ta diri ta ce kai ni fa mai karatun can ina son sa. A ce mai sai ina ya fa mai dan ban da ni kaga da ina abin yake shikenan. Sai a ce da ta zo ma Sunusi iji tai masa in arada nabiyyu an yastankiha, idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ba da kanta ta yarda ta aure shi kuma yana son ya aure ta, Allah ce to ayi auren kuma dole a bata sadaki. Dan littafi suka ce wai kususiya ce, aure ne na ba sadaki. Babu inda aka ce ai aure ba sadaki, ƙarya kuke yi. Duk allati atata ujurahunna Qur'ani ya faɗa, ba a je ko ina ba sai da aka fara da sadaki. Iya ga ce ai ta ai wannan kususiya ce, Allah ne ya da kansa ya ɗaura mata aure da matar Zaidu. Allah ya ce khalisatan laka min dunil mu'minin, ka aure ta ka keɓe ta don kanka. Duk wacce ya aure ta zama uwarwa. To mumini na sai a zo ya auri uwar shi. Annabi ko aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ki sa ka kala laka min dunil mu'minin, ke banda kanka kadai banda sauran mu'minai. Shikenan abiya sai kama haka da ka biya sadaki, amma fa ka taɗa littafi. Ka san yan ɗage wannan nan wai in ya biya sadaki ka ɗaura aure sai zai ta keɓewa. Yanzu kwanan nan an samu wata matsala, wani yaro an biya mar sadaki sai ya je kawai ya ta kwanciya da yarinya. Lokacin ɗaurin aure ya zo aka ɗaura aure, bayan kwana 40 yarinya tana ta kyara amai tana ta waye, ya je nemo magani ya kimsa mata, ko ana so yana so ya zuba ciki ya zube ciki ya zubewa ta so ta mutu. A ƙarshe aka tafi asibiti, ana zuwa aka ce ciki ne da ita wata 6. Aka tambaye shi ya aka yi, aka tambaye ta kai ke ya aka yi, ta ce ai wane ne, wane ne, eh shi ne yake kira na zauren kaza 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 kaza. Aka dawo ya ce shi ne. Wallahi malam yau kwanan ta 4 da haihuwa, yau kwana 4 ta haihu. Gaba ɗayan auren yanzu ba kwana 60 ba. To kaka yi wannan kai mumini sai an taru ya riga fatiya. Out of wedlock bature yake kiransa. Sai an taru an ɗaura aure, an yi wa manzon Allah salati, an karanta ayoyin Alkur'ani, an gaya ma duniya sadakin da ka biya sannan ta halasta gare ka. Yawwa, haka Allah yake yi. Kar wani shaidani ya kawo muku shaidanci ku yarda da shi, ƙarya ne. Sai an biya sadaki, sai an taru an ɗaura aure, an yi addu'a. Ai ka san su fara suke da yin addu'a ai. Kai kowa itasa, ni ma in yi tawa, kai ma kai, mu sai mun taru muke yi. Kaka karɓa an kai kake karɓa. Dan banza dan wofi, gashi kamar gashin gemu kamar bunsuru. Allah ya ce kada alimna ma faradna alaihim fi azwajihim, su ma mun san abin da muka farlanta musu a cikin al'amarin matansu na aure. Kowa ya keɓe da tasa, shi ma kalisatan lahu. Ku shige ɗaki ku kulle a gida, kowa ya san me za a yi, amma ba mai cewa don me za ku yi, saboda an taru an ɗaura. Wanda ma yake ya aka yi ko me za su ko keɓe, sai a kawo mana shi ma bulala 80, 100 kai, 80 ce ko? To shi kenan, wai da ƙara zan ya gara ma. Eh, sai ma bulala 100, 80. Da gani kun shiga ce a matarsa ai yayi aure, a wani ya aure ne, ai Allah ya sa zauna lafiya, Allah ka zuriya ta gari. To an bi hanyar da ta dace, ba ba hanyar banza ba.
Kowa da mutuncin sa daga fata malam. Allah ya ce wa ma malakat aymanuhum, da abinda hannayensu in mallaka na bayi, likai la yakuna alai ka harajun. Mun baka wannan kafar, an buɗe ƙofar, an baka dama ka auri duk matar da kake so wadda ba dangin ka bace kuma ba ta cikin wanda aka haramta, don kada a wayi gari ka samu takura ko kunci, kana so amma Allah ya hana. A aure Allah ya yarda ya Rasulullahi. Allah ya ce wa kana Allahu gafurar rahima. Allah ya tabbata mai yawan rufe laifin bayi, gafurar rahima, kuma mai jin kai. Allah kai mana gafara ka ji kanmu. To yan uwa, mun ji matan da halasta ma'aura, kuma can baya yanzu an yi maganar mata. Kai na gaban nan kuna damun mu. Kai malam mai rawanin nan, haba kai baka je Misira ba, ta masu suka kawai halasta sa wannan hular ba kai ba. Kun na gara ganin ta kanka. To bai je Misira, bai je Misira, bai je ko ina ba, baka je Misira ba. Duk kasan nan ba Sheikh Usman dan Hungu ba ko mara ya masa suka kai wani ƙara sawa. Haba. Allah ya ce yanzu ga mata an faɗa ko? To sai Allah ya ce wa mallam yasadi minkum daulan mutafala.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات.
Gaskiya ne.
والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض.
Na'am.
فانكحوهن بإذن أهلهن.
Na'am.
وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات
wala
ولا متخذات أخدان.
Ya ku bayin Allah, aure sai da kuɗi. Yauwa, ba ka da wadatar kuɗi ka tara mata hudu, shekara 10 'ya'yanka 25, ka jawo masifa a ƙasa, ba kai ka kaɗai ba. To baka iya ba su abinci ba, baka iya biyan kuɗin makarantar su ba, in banda su je su yi banditiri ne za su yi? Sai a shara titi. Kai, get the children you can katako. Ku haifi 'ya'yan da ba ku iya kulawa da su. Ka je hau ratata kawai raɓaɓa mata uku, abincin mace ɗaya bai abincin da suke ci bai kai bai wadaci mace ɗaya ba. Babu suturar arziki, ba abincin kirki, babu wani abu, kawai wai kai dai a ce kana da mata hudu. Ina magana ai ba adali bane, ga ka zalimi ne, mata hudun da baka iya ciyar da su. Baka ji Qur'ani ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf ba? Rago kayan ka mata rago da tayu kace ba kuɗi. Shinkafa tana ci, masara ta wadata, wake ya kai a gidan, gero akwai na kunu, akwai sutura wadata, babu. Ka aure uku ka tara, kowace a bushe kayo kayo, in ka taba ta ma baka jin ka taba mace, kamar ka taba garban nan ba dan shi. Ko kuma shi ne adali? Ƙarya kake wallahi, ba haka adalci yake ba, haka ake nufi wa jahili. Ka koma makaranta, ba haka ake nufi ba. Wa man lam yastadi minkum dawlan. Kai yan gaban nan kuna damu mu ba. Alarama, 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 kar ka ƙara buɗe abinci ahir. Allah ya ce wa man lam yastadi minkum dawlan, wanda bai da wadata, ku kalli karatun nan. Yawwa, ba ka da jari mai ƙarfi, ba ka da hanyarsa, ka zo irin wannan katafaren gida da kullum ana cin kaji da kwai, ka auri 'yar gidan saboda imani a baka, kuma ka je a wayi gari algaba ta malam ka ajiye ta ta sati 2 bata ga yankan nama ba, wallahi ka zalunci kanka, ka zalunce ta. Duk wanda ba zai iya ya auri almuhsanati, an gane ai, ya ba baiwa ba, almuminati mumina, To fa mimma malakat aymanukum, idan ya duba baiwa gidan Malam Abdullahi Imam ko gidan Malam Husaini Daura, in akwai ya aura, in babu ya yi haƙuri har ya samu kuɗi. Allah ce fa mimma malakat fa min fatayatikumul mu'minat, mimma malakat aymanukum min fatayatikumul mu'minati, ku aura daga abin da hannunku ya mallaka na bayi muminai mata. Allah ya ce wallahu alam bi imanikum, Allah shi ya fi kowa sanin ƙarfin imaninku. Kuma ba dukkan min ba'adin, sashen ku daga sashe ne, wancan din ma da ya ce wani dalili mai da ta bauta, amma dai mutum ce ko tana baiwa yin biyan bukatan ya a gado shi za ta yi maka. Ya aya ta ƙare alramma, ba'adukum min ba'adin, sai ce ne fankihu hunna. Ya jama'a, ba za ka haɗu da yarinya a titi kawai ku shirya ka ce ai tun da dai ga sadaki ai sai a zo ɗaura mana aure, ka tara ƙarfin banza a ɗaura aure. Allah ce ba wannan auren, ku aure su da izinin iyayensu, ahalinsu, a samu ubanta ko wan ubanta ko kakanta ko ƙanan ubanta ko wanta ko ƙananta zai baka aurenta. Ƙwarai da gaske, in ba haka aka yi ba aure. Fa hunna bi izni ahlihinna, kuma musanatin ghayra musafihatin, wato na ujura hunna afwan, ku ba su sadaƙoƙinsu bil ma'arufi da kyautatawa. Kuna jin sadaki fa kuɗi. Wani guri cewa ataitum ihda hunna qindaran, kamar tiriliyan 2. Kwarai in ka isa sai ka biya sadaki haka na ɗaura maka kuɗi, ba laifi ba ne. Su matan jahili ne, talaka ne ya kawo hadisi ce aƙallu sadaki rubu dinari, bai da kuɗi, wallahi talaka ne. Saboda haka Allah ya ce ku ba su sadaƙoƙinsu, kuma in za ku aura musanatin gairu musafihatin, ku auri katangaggu, wato ɗan da ba sa zina, ba sa bin maza, ba gurɓatattu ba, na ƙwarai. Fa mastamta'atu bihi min hunna fa fatu hunna ujurahunna. To me yake nufi a nan? Na yi tsallake kenan ko? Musanatin gaira musafihatin wala mutakizati akadan. Ka san akadanu jam'i ne na khidinu, shine mutumin da zai zo shiga biya wata mata kuɗi ilalata da ita ya fita. Akan fassara da daduro, amma gaskiya ba daduro ba ne, shine tsarin ashawo wanda ina yi ƙasar nan shekara 40 ya san haka. Lokacin da 'yan Ghana da ƙabilun Idoma suka cika arewacin nan, naira ɗaiɗai suke sai da kansu, suka kama hotel-hotel kafin a yi korar 'yan Ghana a Najeriya. Lokacin Shagari yana shugaban ƙasa, lokacin da aka ce Ghana must go, aka yi wannan jaka da kake ji ana ce mata Ghana must go, 'yan Ghana ne suka dinga saya suna zuba kayansu su bar Najeriya su koma Ghana. Shi yasa aka sa mata suna. To lokacin da suke nan, mace ɗaya sai ta kwanta da namiji 40 a dare ɗaya, kowa ya shiga ya bata naira. Shi ne kilmu a kadan, wannan ya shiga ya fita, wancan ya shiga ya fita, wancan ya shiga ya fita. Ya jama'a, muna zuwa hankalinku da mu kiyaye dokokin Allah bisa umarnin Allah. Abinda muka ji na Alƙur'ani mu riƙa ƙoƙarin sawa a aiki. Idan muna haka Allah zai taimake mu. Abinda ba mu iya aiwatarwa wata za mu aiwatar da shi. Ya ku muminai, ku zama mutanen kirki, a same ku da gaskiya wajen magana, gaskiya wajen ciniki, gaskiya wajen mu'amala. A same mu muna da tsoron Allah, inda ake ganin fasikai kada a gar mu. A daina jin waƙe-waƙen mutanen Kano nan ‘yan Kannywood a wayoyin muminai, wannan ma nau'i ne na fasadi. A daina samun wasu bidiyo-bidiyo na banza na kalle-kallen iska, a samu malaman ƙur'ani ne da ƙur'ani kawai. Kun san in an ce duk wanda ya ce, in ji Malam Rabi'u Ƙanƙara radiyallahu anhu, ya ce duk wanda ya ce A cikinsu ba gurɓatacce yake, ba su yi yawa ba ne. An taɓa kama wani mutum a Kano, da aka je aka cikumi wayarsa, security ke ba mu labari. Mumini ne a zahiri, amma a baɗini da aka je aka fara ganin waƙoƙi da raye-raye da waye a wayar, maimakon wa'azozi da ɓarin wuta kamar a tekun fasha, Alhaji, sai kawai sai waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe. To kun ga wannan ya bada mu, in ji mahaukaci. Eh, mahaukaci ya zo ya tara an ruku'u, da ya zo shi ma ya kama gwiwa, sai da aka ce Allah rabbana sami Allahu liman hamidahu, sai ya ƙasa, sai mutane suka tako, ya ce shegun sun bayar da ni. Shi ya ƙasa, su sun taso. Saboda haka, ya ku musulmi, muna jan hankalinku, ya ku matasa, abin da ke gaban ku, ku tashi ku yi karatu, kuna da saura. Ni wallahi sun matallahi, da yadda zan yi dawo kamar bawan Allah nan yau, ina rantse muku da Allah ba zan koma gidanmu ba. Na tafi kenan, ko ga ba zan yi ba, can din kawai zan tafi. Ya salaba ala rama, salaba ala rama ma Lukumanu, ba zai yiwu ba, an wuce gurin. To ku da kuke da lokaci, ku tashi ku karatu. Idan muka ce ku karatu iri na, idan ina magana, ba ina magana ka karanta Qur'ani ka zauna bane kawai. Ina magana ka haddace Qur'anin. Bayan ka haddace, ka san nahawunsa da balagarsa da sharfinsa, ka san tafsirinsa. Bayan nan ka zama medical doctor, ko ka zama lauya, ka gane yayi, ko ka zama wani scientist, ko ka zama computer engineer, ko ka zama civil engineer, ko wani abu makamancin wannan, ko kuma in ganka a ɗamare a cikin ɗamara a matsayin jami'in tsaro. Wallahi ku je gida, babban gida a Kaduna, a babban gida a Kaduna akwai medical doctor babba ne, Dr. Usman Muhammadu Usman Dan Gungu, yana ABU shika, yana cikin manya-manyan likitoci yanzu haka. Ɗaya kenan. Akwai Abdulrashidi, custom ne. Akwai Najibu, DSS ne. Akwai wani shi kuma, shi ma DSS ne. Duka a gidan Malam Muhammadu Usman Dan Gungu. Kuma ba abin za ka nuna musu, makarantar Ƙur'ani ne, suna jin Larabci, ga su kuma. To idan ba haka ba, ku ga yadda za a yi mulki Najeriya, ko ku ga yadda za a yi waɗannan mutane da suke ƙoƙari suke ta halasta jininmu, ku ga yadda za a yi su samu mulki, ba za su kashe mu ba. Ba mu da kowa a gwamnati. Kuma akwai yaran da na sani ya riƙe su, irin su Usman, yanzu duka sojoji ne, ba yayan shi bane, ya riƙe su ya sa su a soja. Saboda haka Ƙur'ani, in ka ji mutum na cewa kada a yi, ai kafirci ne, shi ne bai gane Ƙur'ani ba. Yawwa, bai gama fitowa ba. In ka gan shi tare da mu, tukuna bai gama kaiwa inda ake so a kai ba. Yawwa, idan ta kama a ƙauyen ku ba wani da zai taka da ɗan majalisa, aka ce ka zo, wallahi ka tafi, ka je ka kakkai mana asara. Ba sai ka je ɗan majalisa ba za ka tafi wuta. Wannan kawai zai kai ka wuta nan garin na hiya ha eh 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 akan gadon matarka za ka tafi wutan wallahi. Ta ce ai boko kafirci ne, siyasa kafirci ne, ya za a ce siyasa sai dai ɗan mu zai takara. Ka ji wawa, ɗan mu takarawa. Mu ta mu ta zo ƙarshe ai. Bayan mu muke tsoro. Wal yakasha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan bi'afan khafu alaihim wal yattaqullaha wal yaqulu. Ku kula wallahi, ku yi Najeriya nan tamu ce, mu muke da ita, ba ta uban kowa ba ce, ta uban mu ce. Ku shiga aikin gwamnati ku yi, wanda idan duk muka daskare a kasuwa, to sai a zo a dinga kamtaro mana sharri iri iri a jefa a kasuwa, dole kuma ka bi. Yanzu ga wannan kutusun ba da ya dinga kamtaro mana haraji, sai dai an cire ma kuɗi baka san ya aka yi ba.
Gashi nan ma ba ku ga tsiya ba sai kun bari ya koma. Eh, da ya kome to billahi lazi idan kuka bari ya koma za ku ganta karara, za ku ce na gaya muku anan, ko da ma ballantana Allah ya kyauta, ko da na koma ga Allah sai kun faɗi. Akwai shiri a ƙasa mara kyau, mara daɗi ga talakawan Najeriya, especially arewa. Kuna gani an bari ana ta ƙasar mu ba a ce komi. Eh, ina kashe mutum 1000, sai a je a ɗan kashe ƙwaya uku huɗu, a ce an kashe 'yan ta'adda, an kashe guda kaza, an kaza. Haba alhaji, gwamnati ba haka ce. Ku duba da 'yan zanga-zanga suka cika layuka a garin nan, a cikin awa 24 aka kawo ƙarshen su. Da aka fara bindigewa yaran nan da suka fara tarkace ina su suna gida su iyayensu. Kuma fa yanci suka zo neman mu kansu da mu, ba su ɗau wuƙa ba, ba lauje, babu gatari, amma aka sa makamai aka tarwatsa su. Amma yanzu gashi sai hanya ta mutu a yi awoyi. Alhaji, arewa ta zama dandalin zubar da jini kawai. Arewa ba mu da yanci. Arewa kamar ba 'yan Najeriya ba. Manyanmu ba sa komi a zahiri, ko su ne ba mu sani ba, wannan gaibi ne. Gwamnati ma ba ta yi. Gashi ana ta kashe mana 'yan na cikin ma sojojin da an ga ka zo yaka abin arziki sai a kau da kai duk, sai a bindiya, sai 'yan ta'adda sun kashe, shi kenan. To wallahi ku yi bokon nan, ku shiga gwamnati. Eh, ku shiga. Kuma wata rana mu dai ba ma sa rai mu gani, in kuma ya ga dama mu gani, mu gani, don abin na Allah ne. Amma ai wata ran muna sa rai a yi gwamnatin masu ƙur'anin ai. To ai ƙur'ani ya ce akwai gwamnatin ko babu? To ashe wata rana masu ƙur'anin lokacin da zai zo mu yi. Duk hanyar da za ku bi, ku bi. Idan 'yan izala suka karɓi gwamnati a ƙasan nan, billahi lazi da hota suna ana ma mutane yankan rago a jeji, wai dan suna aikin gwamnati, haka za a dinga bin mu ɗaya bayan ɗaya ana yankawa. Allah ya sauke. Kuma jama'a, muna roƙon ku ku dage, mu dage da addu'a. Allah ya taimaka wa musulmin ƙasar Iran. Allah ya taimaki musulmi na ƙasar Iran akan maƙiyansu, maƙiyanmu Amerika da Rasha da Isra'ila. Allah ya tarwatsa su. Kuna ga sun zo da yaudara, an je an yi sulhu, an yi yarjejeniyoyi, an sa hannu, sun zagaya sun yi watsi da wannan alkawarin kamar yadda Allah ya zarge su. Duk sanda aka alkawari da Yahudu sai sun yi watsi da shi. Gashi nan sun koma suna ta kai mata hari ba gudu ba ja da baya. Kuma musulmi a Iran sun tsaya da kabbara da ƙarfin Allah, hari ko ina suna kaiwa. Muna roƙon Allah ya tsaya mu, Allah shi taimake mu. Wannan aure da za a ɗaura, Allah ya sa a ɗaura lafiya, ya tabbatar da alkhairi. Allah subhanahu wataala ya kaɗe fitina. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da arewacin Najeriya lafiya. Allah, duk masu hargitsa ƙasar nan, Allah ka rikitar da su. Allah ka birkice su yadda ka birkice mutanen Mutafikat, mutanen Ludu. Allah ka darkake su. Allah muna roƙonka, waɗanda ke cikin hukuma suke da hannu, Allah ka dakatar da su, ka taka musu birki irin taka birkin da ba za su ƙara amfani ba. Allah, masu taimako, Allah ka taimake su. Allah ka taimake mu. Allah ka tsaya mana, ka wuce mana gaba. Mabiya Qur'ani, Allah ka taimake mu. Allah ka mana shugabanni na gari waɗanda ba za su taɓa mana addinin mu ba, ba za su taɓa mana littafin mu ba. A bar kowa ina sa, tunda haka aka rubuta a Qur'anin Najeriya. Kowa ya addinin sa, ka yi boko, ka yi larabci, Qur'ani ne littafin ka na addini, alga mata mala. Wancan kuma harkar kasuwa ne. In Allah ya kawo kuɗi a ci na halas, kad dai ku yi sata, kad dai ku yi sata, kad dai ku ci hanci, kad dai a haɗa baki da ku a cuci wani. Idan muka je gaban Allah ba za mu iya kare kanmu ba. Duk abin da za mu yi, mu tabbata za mu karanta shi gaban Allah in kiyama ta yi. Kada mu zama irin wayancan 'yan ceto ci da haram, 'yan cewa komai laisa alaina fil ummiyina sabilu. A hirɗin kuwa Allah ka taimake mu. Alhaji Lawal, Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙara zufa asiri. Muna muku addu'a 'yan ƙwarin Suleja, Allah shi ƙara buɗi, Allah ya ƙara jajircewa, domin irin wannan mazakuta da ake yi ba ƙaramin al'amari ba ne. Amma idan muka koma muka kalli karatun alarama Malam Sabi'u, sai mu ga kuma ba komi ba ne, ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Saboda idan dai ka jirge baka ba Allah ba, to insha Allah sai an tsame ka a ciki, a cikin farin kyalle.
Ƙwarai kuwa.
In baka yi sa'a ba ma, sadaka za a baka kuma.
Lalle ka.
Ga miliyoyi a gida, miliyoyi a banki, wani ya bada zanin da za a kai ka kabari, a ce nawa ne, ci aje ka ba komi. Ya baka sadaka, ka tafi lahira da sadaka.
Subhanallah.
Ina da ka yi sadakar ka zubge a can kafin a zo.
Gaskiya.
Muna jan hankalin kanmu da ku, kowa ya iyayinsa ya nemi lahira, ba mai ba wani lahira.
Sai Allah.
Sai kowa ya yi aikinta sannan isamu. Kowa sai ya yi aikin lahira sannan isamu. Mata, ku ji tsoron Allah, ku yi biyayya ga aure irin biyayya da Allah ke so, ba ta saɓawa Allah ba. Ku yi haƙuri da gidajenku da ɗakunanku. Daɗi sai aljanna, na duniya mai ƙarewa ne. Yauwa, ku duba ku gani ma, bari dai shi kadan barota.
Allah shiga.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Allah.